Su. Akwai wani kira, duk da cewa ba zai ma wasu daɗi ba. Wannan kiran yana da matuƙar muhimmanci. Domin wasu tun yanzu sun fara shirye-shiryen tanadar kuɗi da za su yi wannan abin a nan gaba. Shi ne ɗaukar nauyin karatuttuka na watan Ramadan a cikin gidajen TV da gidajen rediyo. Wannan ba shi ne muhimmi ba, ku yi haƙuri. Maimakon ɗaukar nauyin wannan karatuttukan na tafsirai da abubuwa, sauran abubuwa da tunatarwa, ku ajiye wannan kuɗin ko ku ajiye wancan ƙudurin, ku ɗauki wannan kuɗin tun yanzu. Kasantuwar talakawa suna cikin wannan yanayi, in ma ba yanzu ba, to a bari idan azumin ya zo, maimakon ɗaukar nauyin a karatuttukan nan, tafsiran nan, a tallafa ma talakawa da abincin da in suka kai azumi za su riƙa ci, ko kuma in za su ɗauki azumi za su riƙa ci. Ba wannan ne aka fi buƙata ba yanzu, ku yi haƙuri. Wallahi har a gurin Allah, da ka ɗauki nauyin wannan tafsir ɗin, gara ka taimaka ma wanda bai da abin da zai ci idan ya kai azumi. To wai mutumin da yake cikin ƙunci, cikin bala'i, ina shi ina tsayawa sauraron tafsirin da zaka sa a cikin gidan rediyo? Ba ta wanda yake ba, ta ya zai ya samu abin da zai ci yake? Kaga ba wannan ne aka fi buƙata ba. Abu ne mai muhimmanci, ‘yan uwa masu ɗaukar nauyin karatukan azumi. Kuɗin nan, wannan hanyar ita ya fi dacewa a bi da su. Ita ce hanyar da ya dace ko ya fi dacewa a bi da su. Ku yi haƙuri.